Ni ɗan saƙo ne na Allah zuwa gare ku, kuma Allah da yake sama da ƙasa ba na kowa ba ne, nashi ne. Idan baka gane waye Allah da annabi yake magana ba, shine la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Allah da ba wanda ya cancanta da bauta sai shi, shi yake kashewa ya raya. Da Allah, annabi yana kashewa ya raya? Waye huwa yuhyi wa yumitu? Ma'ana huwa yuhyi, shi kaɗai ne mai ran da duk ka gani, duk wanda ka gani da rai Allah ne ya bashi, amma shi kaɗai ne mai ran da ba wanda ke bashi rai. Sannan shi kaɗai ne mai ran da shi sai ya kashe kowa, sai ya dawwama shi kaɗai yake da rai. Shi yasa ya ce wa annabi wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara akan alhayyu alladhi la yamutu, banda Allah babu wani alhayyin da baya mutuwa. Shin annabi sallallahu alaihi wasallama wannan haƙƙin na la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu yana da shi? Bai da shi. Sai Allah ya ce to fa aminu billahi, to kun imani da Allah. Kaga a cikin imani da Allah akwai lawazim na ka bauta ma Allah, ka haɗa shi da kowa, dan Allah yana da haƙƙin bauta. Wa rasulihin nabiyul ummi, shi kuma annaba haƙƙin da'a yake da shi ko haƙƙin biyayya? Amma 'yan bid'a malam haka kawai da gangan sai su zo su ruɗa jahilai, sai ai gashi Allah ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙu an yarduhu. An fahimta yi a haƙu an yarduhu, shi Allah shi ya fi cancanta a nemi yaddarsa a haƙƙin bauta masa shi shi kaɗai, annabi kuma a nemi yaddarsa a haƙƙin ɗa'a gare shi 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 kaɗai. Shi yasa hatta wajen biyayya ga annabi muka ce yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu fi ibadatihi, to haka annabi yake wahdahu la sharika lahu fi da'atihi, wajen da'a gare shi. Sai ya ce shi annabin yu'minu billahi, shi ma yayi imani da wa, shi yasa yake bauta ma Allah. Wa kalimatihi, sai Allah ya ce wattabi'uhu, ku ba annabin. Kaga kenan annabi haƙƙi yake da shi na biyayya da da'a. La'allakum tahtaduna, idan kuka yi haka za ku samu shiriya. Saboda haka duk wannan ayoyin da zaka ga wani yana tada ƙura a Facebook ko an zo wata muhadara, to gashi wajen su 50 a Qur'ani Allah ya haɗa annabi da Allah, in ka isa ka raba su, waye ya raba su? Eh, amma a matsayin ka na daƙiƙi kidahumi ka gane maganar da muke, Allah yana da haƙƙi na bauta ne, annabi kuma yana da haƙƙi nawa? Na biyayya ne. Shi yasa Allah ya faɗa maka ƙarara wannan a Ƙur'ani, ya ce maka man yuti'ir rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, to Allah ya bi. Dan dama annabi yana da haƙƙi ne na ayi masa da'a. An fahimta ai? To wannan yana daga ciki. Shi yasa akwai wasu daga cikin su tausayi suke bani, ga mutum yana ta tada jijiyar wuya, yana ta hayaniya, amma ran da aka yi gaba da gaba da mutum zai gane cewa ba karatu ya ba, shirman banza ya bata makansa lokaci. Ma'anar ta'aziru shine at-taqwiyatu bin nasri wal mauna, ƙarfafa da taimako da ba da gudunmawa. Wa man'uhu min kulli ma yu'zihi, da hana annabi duk abin da ka san zai cutar da shi. Wala yakunu zalika illa bi ta'a, wannan kuma bai yiwa sai ta hanyar yin da'a ga annabi, wa ta'azimi wal ijlali, da girmama annabi da mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. At-tawqiru, at-takrim, wat-ta'zim, wal ijlal, wat-tafkhim, shi ma girmamawa, amma ya ƙunshi wani nau'i kamar irin yadda bako zai zo gurinka, ka tashi kai duk abin da zaka wajen kare mutuncin shi, to shine wata waqiruhu din. Yadda kuke girmama bako in ya zo gurinku kuke masa gara ta girmamawa, to haka Allah yake buƙatar a girmama manzon Allah. Kuma wannan sahabbai a aikace suka yi shi. Da zaran sahabi ya ji labari an ce ga annabi ya zo gidan shi, zaka ga in zai yanka dabba a gidan shi sai ya duba dabbar da ya san tafi kowace dabba kima, sannan yake ɗaukarwa ya yankawa manzon Allah, saboda Allah ya ce musu watu waqiruhu, idan manzon Allah ya zo ku girmama shi girmama irin yadda kuke magara ta bako. At-ta'zimu, at-tabjil wal ihtiram, girmamawa da mutunta. To shine malam ya ce min surati ta'zimihi wa tawqirihi, na daga cikin surar girmama annabi da mutunta annabi, adamu mukhatabatihi, rashin yi wa annabi magana bi gilazin wa jafa'i, da kausasawa da jafa'i, bal bilinin wa tawadu'i. Dole sai kawo annabi magana da tausasawa da tawadu.
An gane? Wannan yana ciki. Yasa muka ce in magana ta shafi annabi, yadda ake wa kowa a duniya, to ba haka ake wa annabi ba. Dan Allah ma ba haka yayi ma annabi mu'amala ba a Qur'ani. Izini ne wasu suka nema annabi yayi, da Allah ya tashi sai da ya ce masa: "Afallahu anka, amma lima azinta lahu." Allah ya maka afu, amma me yasa kai musu izini? Ka duba ka gani fa. To kawai wani sai ya zo ya sa riga, sai mu ce maka a'a, ka in za ka yi magana in ta shafi annabi a mutunta. Sai wani ya zo kawai, a ai bai yi wa ai in Allah da annabi suka haɗa mu, to kuma na yadda su raba mu, shikenan kawai. Sana abu na biyu, adamu munadatihi bismihi, rashin kiran annabi da sunansa. Ku duba ku gani duk a Qur'ani da Allah ya ta kiran yawa ne yawa ne, amma Allah bai ma annabi irin wannan kiran ba. Sunayen da suka zo guri huɗu da ma'anar labari Allah ke kawo su, babu inda Allah ya kira annabi da ya'un tanida a Qur'ani ya ce ya saya Muhammad. Saboda mun ce kira a Qur'ani iri biyu ne: akwai nida'u alamin, akwai nida'u takrimi. Yanzu kiran da Allah ya ce wa qulna ya Adamu, Adamu sunan shi yanka ne ko? Wannan nida'u alamin ne. In sunan ka Malam Isa zaka fita, nace ya Malam Isa, tunda sunanka na yanka ne na kira ka da shi, nida'u alamin ne. To babu inda Allah ya taba wa annabi wannan kiran a Qur'ani, kira na sunan yanka babu. In kaga Allah zai kira annabi a Qur'ani, sai dai nida'u tashrifin wa takrimin, girmama, kira na girmamawa da mutunta. To wannan kuma shine kiran da za a kira shi da title ɗinsa, ya ayyuhan nabi, title ne ba suna ba ne. Ya ayyuhar rasul, title ne ba suna ba ne. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, title ne ba suna ba ne. Wannan nida'u takrimin wa tashrifin ne. To haka Allah ke so a kira manzon Allah, ya nabiyallahi, ya rasulullahi. Aw bi kunyatihi, ko kada a kira annabi da alkunyarsa. Bal yunada bin nubuwati war risala, ana kiran annabi da annabci da manzanci ne. Sana abu na uku, adamu taqaddumu bayna yadayhi, rashin gabatuwa gaban annabi bil kalami, da zance, hatta ya azana, har sai idan annabi ya maka izini ya ce ka yi magana. Inda ka kaddara zamanin da annabi yake da ranin, ka zo wajen annabi, babu damar kai magana sun ya baka dama ya ce yi magana, sannan za ka yi, saboda ladabi ga manzon Allah. To yana daga ciki, idan magana ta shafi shari'a, a inda annabi ya magana, wani bai shiga gaban manzon Allah kuma ya sake magana. Wannan rashin kunya ne, rashin mutunci ne. Wannan kuma shine abin da galibin yan bid'a ke yi. Kullum ana ce musu a tsaya inda annabi ya tsaya, sun ce a'a, ai ba dole sai inda annabi ya tsaya ba, ana iya wucewa, ba matsala. Har sai ka ji mutum yana ce maka wai annabi wai ya hana ko menene suke cewa annabi bai yi ba, ba shi ba ne hujja, wai annabi ya hana shi ne hujja. Akwai bayani akan abin da ya shafi as-sunna at-tarkiyya, sunna ta bari, wanda insha Allah mun samu lokaci daga wasu kuratattuka za mu ba ɗalibai ka'ida. Duk abin da annabi yake yana da ikon yi shi a rayuwar shi sai bai yi abin ba, to kai ba sai an ce maka kakkai ba, ba sai an hana ka ba. Yanzu na zo ka zo kai sallar asuba raka'a uku, sai na ce a ya aka yi kai haka? Sai ka ce sai na kawo maka inda aka ce, sai ka ce ai hujjar shine annabi bai ba, ba shi ba ne hujja, ka kawo min inda annabi ya ce kar ai sallar asuba raka'a uku. Kai mahaukacin ina ne? Daga sanda ya karantar da kai ya ce raka'a biyu za ka yi, baka gane cewa an hana ka kishiyar raka'a biyun ba, sai ka ce wai sai na kama hujja inda aka ce wai annabi ya ce kar a yi raka'a sallar asuba sama da uku, sama da biyu. To wannan yana ciki. Sannan abu na huɗu, taharimu raf'i sauti, haramcin daga sauti fauka sautin nabi, sama da muryar manzon Allah. Wa taharimul jahri lahu bil qawli, da haramcin bayyana zance ga annabi, kama ya jaharu ba'duna li ba'd, kaman yadda sashen muke bayyana zance gawa ga sashi. Ku gane cewa magana ko gaskiya ce, in ta shafi annabi za ka yi ta a haƙƙin shi, to ba a yin ta irin yadda ake ma kowa. Gashi gaskiya ce wasu za su faɗa a gaban annabi, amma Allah ya sa doka ya ce daga yau la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada wanda ya sake daga muryarsa sama da muryar annabi. Sannan wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana zance Ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum, saboda kada Allah ya lalata aikin ba ku san cewa ko aikin ya lalace automatically ba tare da kun san cewa aikin zai lalace ba. Wannan adab din yana da buƙatar kowane musulmi ya san wannan a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sana abu na biyar, adamu sarfin nafsi, rashin juyar da rai, amma la yasrifu nafsuhu anhu, akan abin da annabi bai juyar da kansa a gare shi ba. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, ma kana li ahli almadinati, bai dace ga mutanen Madina ba, wa man haulahum, da waɗanda suke gefen su, min al-a'rabi, mutanen ƙauye, an ya takhallafu an rasulillahi, su yi jinkiri su kyala manzon Allah, wala yargabu bi anfusihim an nafsi, ko su kyamaci wani abu da annabi yake kai na shiga da fita a lokacin da zai wani abu. Ma'ana duk inda annabi ya tashi zai tafi, to a gansu, inda ya dawo a gansu tare da shi. Sannan abu na shi da tarku mu'amalatar rasuli, barin yi wa annabi mu'amala bitawassu filin bisaɗi, wajen yalwatawa a cikin shimfiɗa, wal istirsali fi zalika, da sakin abu babu ƙa'ida, kama yu'amilu ko kama yu'amalu man la yuhabu wala yuttaqa, kamar yadda ake mu'amala ga wanda ba a ganin kwarjininsa ko ba a jin tsoronsa. Fala yudkhalu baituhu, ba a shiga gidan manzon Allah bi gairi iznihi, ba tare da izininsa ba. Wala yunzaru, ba a jiran tajhizu ta'ami fi baitihi, jiran abinci a gidansa. Bal la yudkhalu hatta, ba mutum ba zai shiga ba har sai idan yujahhiza, shi annabi ya gama shirya abincin. Fa idza ta'ima ad-duyuf kharaju wa la yajlisuna lil hadisi, idan baki sun gama su fita, ba a zaunawa a ci gaba da yin fira a gidan. Abu na bakwai, la tukallamu nisa'uhu illa min wara'i hijabi, ba a magana da matan manzon Allah sai ta bayan shamaki. Sannan abu na takwas, la yajuzu nikahu zawjatihi min ba'dihi abadan, bai halatta ba bayan annabi wani ya auri matar manzon Allah. Shi yasa da annabi ya rasu, matar kowa tana gama idda, amma banda matar manzon Allah. An fahimta? Kowace mace idan mijinta ya rasu tana ƙarasa ta gaba, amma banda matan manzon Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan manzon Allah. An gane? To wannan yana daga cikin nau'i na raddin da zan yi na wasu ɓangare. Kun san waɗannan mutanen su shehinnan nan, wallahi sun batar da mutane. Wai sai kaga shehi ne wai zai kawo wa alamu anna fikum rasulullahi, wai da ma'ana wai har yanzu manzon Allah yana cikin mu, yana yawo ya kai ziyara gidan wancan. Wani ɗan renin hankalin ma in ce ai ɗazu ma'aiki zo suka gama cin shinkafa da wake, saboda matsiyaci shinkafa da waken yake da shi. Eh, ɗan garin ku haka ko? Eh, ka gani? Ana ba da labari a nan fa Nijar fa, wani ya je gidan wani shehi ya sauke shi, ɗalibi ne a wata makaranta yana karantarwa. Shikenan kwana biyu kawai sai yaron ya fara da an ce ai annabi yana zuwa gurin shi. Shikenan aka zo aka fara cika. Da aka zo aka fara cika gurin shi, ana zuwa neman tabarruki. Da shehin ya ji labari ana fa tururuwa gurin ɗalibin da ya ajiye a makaranta, sai ce ƙarya yake, idan annabi zai zo to ta nan zai fara zuwa, ba ta gurin shi ba. Ka gani? To wannan kenan. To shi yasa ayoyi dole sai ka haɗa su alaƙa da juna. Yanzu wannan ayat cewa la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan manzon Allah. Duk mai hankalin duniya ya san cewa yanzu idan ka je Madina babu gidan da Allah ya sa wannan dokar da ma'anar ga annabi ga gidansa, to kakka shiga gidan manzon Allah sai idan manzon Allah ya maka izini, an dafa abinci an ce ka zo. Kenan akwai wasu mutane da suka rayu da annabin ana ce masa sahabbai, ko kuwa? To wayannan sahabban da suke ta'amuli su shiga gidan annabi suna mu'amala da shi su fito, Su ne wanda Allah ya ce musu wa alamu anna fikum Rasulallah, ku sani a cikin ku fa akwai manzan Allah. Wanda wannan zan kawo, suna kawo wai wa ma arsalna min rasulin illa li ta'a bi iznillah walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To zan faɗa musu ja'uka a Qur'ani har munafikai da kafirai ma ja'uka suna zuwa wajen Annabi sanda yake dare. In kuma ka ce ja'uka da ma'anan falala ce, yanzu ka tafi gurin Annabi, sai mu ce mana to faɗa mana falalar ita kuma ja'uka kafiran da su ma yanzu za su zo wajen Annabi, ko kuwa? Ai akwai ta Qur'ani kuma tana nan, zan kawo maka ja'uka. Ba ga idza ja'aka almunafiquna ba, munafikai idan suka zo maka. Kenan akwai sanda Annabi yake rayuwar da mutane suna mu'amala da shi irin ta mutum, yana da gida, yana da mata, matan suna da alaka da matan shi. To shine Allah sai ya ce to la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan manzon Allah, illa an yu'dana lakum ila ta'amin, sai idan an muku izini. Ai wannan dalilin da yasa da ana zuwa a shiga gidan Annabi, wayancan mutanen ƙauyen da suka zo ba su gane inda Annabi yake ba, ba su ba ne suka ce a karkasu ai ta kira duk inda Annabi yake, in yaji zai fito. Da suka yi wa Annabi wannan kiran, Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum walau annahum sabaru hatta me. To kai ma yanzu ka je sai kai haƙuri har sai sanda ya fito. Wani ma cikin su ya ce wallahi ƙarya ne, Annabi ko sakan ɗaya bai a kabari ba, ya shiga wata duniya yana can yana wasu aikace aikace. Yanzu ce to kaga ziyarar da kuma kuke cewa a je kabarin, in dai saboda annabin za a je kabarin, to kuma kun ce bai ciki, to me amfanin kuma ziyara? Eh, tunda bai ciki, tunda ai kabarin ya samu daraja ne dan wanda ke cikin, to kuma kun ce bai ciki. Ka gani? To illa an yi udana lakum ila ta'amin, sai idan an muku izini zuwa ga abinci, gaira naziri ne inaku, ba kuna masu jiran dahuwar abincin ba. Walakin idza du'itum, in an kira ku an ci abinci ya nuna, fadkhulu, kun ga ku shigo. Wannan zaka fahimci cewa Annabi ya rayu wani yanayin da ya yi mu'amala da wasu mutane. Sannan fa idza ta'imtum, in ku gama cin abincin, fantashiru, sai ku watse. Wala musta'anisina li hadisi, kar ku zauna ku ci gaba da yin fira. Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, wannan firar da kuke bai ma Annabi daɗi. Domin a kiyaye ayar da za ta biyo baya, innal ladhina yu'zuna Allaha wa rasulahu, kaga maganar munafikai ake yi ko? To wannan iza'i da ma'anan ababai marasa kyau na zagi da kudirce saƙon Annabi a matsayin suna jiran kowane lokaci bala'i ya samai. Amma yanzu ta yaya imani zai haɗu da kuma iza'i ga Annabi? Eh, ta a farkon ayan Allah sai da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce la tadkhulu buyutan nabi, sai ya ce wala musta'ansina li hadisi, kakku zauna ku ci gaba da fira. Inna zalikum kana yu'zun nabiyya, wannan firar batawa Annabi daɗi. A zo a zauna, lokaci ya an gama cin abinci, ya kamata a tashi, sai a zauna a ci gaba da fira har sai an yi me, sai an ja dare. To kowane irin abu sai ka yi la'akari da siyaƙi gurin fassara shi. Minkum man yuridu dunya wa minkum man me minkum man yuridu dunya. Ganimar da ake kwasa a gurin yaƙi ita ce Allah ya kira duniya. Akwai wanda ke santa, akwai wanda baya santa. Amma wani mara tarbiyya, mara mutunci, sai ka ji ya zo ya ce gashi nan sabban ma a cikin su akwai wanda ba dan Allah yake ba. Allah ne ya faɗa ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kuma da yake maciyin amana ne, ba zai ƙarasa ba. Ai ka san a ƙa'ida an mutum yi aiki ba dan Allah ba, dan duniya, mai matsayinsa? Amma a ƙarshen Allah sai ya ce liyabtaliyakum, sai ya ce wala qad afa ankum. Ashe dama sun yi aiki kuma dan duniya, kuma Allah ya yafe musu. To me yasa kace sun yi aiki dan duniya kuma baka faɗi yafiyar ba? To a nan gurin inna zalikum kana yu'zun nabiyya, wannan dogon lokacin da suke ɗauka su fira, wannan abun baiwa Annabi daɗi. Sai ya ce fa yastahayi minkum, shi kuma Annabi yana jin kunya yi musu magana. Kaman abokinka ne zai zo ya ja dare a gurinka, ya kamata yi bakka ka tafi, wataƙila ka yi sabon aure, ka yi ishara, ka yi ishara, ya ƙi gane, kuma gobe sai ya dawo. Ana samun wannan ko ba samu? Kana ce mai wallahi yanzu mai fa yana wahala, mashinan ma yanzu na a caɓa ba samu ake ba, yana maka ƙarin sharhi, yana ƙware kuwa, ai ko jiya da zan zo ma da ƙyan na samu mashin wallahi, kuma wallahi gobe sai ya dawo.
To manzon Allah ya fi kowa sanin ya kamata da kawaici. In dai a haƙƙinsa ne shi, ko abu bai mar daɗi ba, in ba Allah ka taɓa ba, to babu ruwan shi da kai. To lokacin da ya zama ya damu da abin da ya shafi lamarin Allah, sai Allah kuma i damu da annabi sama da kowa. Kaga a haƙƙinsa ne a zauna a dogon fira, ko yana jin nauyin yawa mutane magana, sai Allah ya ce to tun da shi yana jin nauyi, to wallahu la yastahi min alhaqi, Allah bai jin kunyan gaskiya, daga yau kowa ya watsi kawai. Wa idza sa'altumuhunna mata, inda ku tambaye su am wani amfani, fasaluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su bayan shamaki. Zalika atharu liqulubikum wa qulubihinna, wannan shine zai zama yana da tsarki ga zuciyarsu ga zuciyarku. Wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi, bai dace ba a ce ku wa annabi abin da yake ba daidai ba. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, ko bayan sa wani ya ce zai auri matarsa har abada. Inna zalikum kana indallahi azima, wannan abun a gurin Allah subhanahu wata'ala babba ne, mai girma ne wannan. Wanda aka sai zaman tona daga cikin kariyar da Allah ya ba manzon Allah. Allah ya hana bayan annabi wani ya ce zai auri matar annabi don kare mutuncin manzon Allah. Daga wannan zaka fahimci cewa sanda ake maganar annabi ba daidai yake da raguwar mutane ba, ka gane cewa eh, da gasken ba daidai yake da raguwar mutane ba ta fuskar daraja da kima. Shi yasa za mu ga Zainab bintu Jahash da aurenta irabu da Zaid bin Harisa, Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka, mu ne muka daura maka aure da ita. Kaga wannan ko Allah zai ce da kanshi, ce ni na daura masa aure da wanci. Ka ko san ai girma ya kai girma kuwa, wallahi isa ta kai isa kuwa. Ko da haka annabi isasshe ne a gurin Allah. In ana maganar bayi halitta, to babu wanda ake dago kafadarsa da manzon Allah. Idan kuma ana maganar Allah subhanahu wata'ala, to babu kuma wanda ake dago kafadarsa da Allah, dan ba sa'an Allah, babu tsaran Allah. Duk dalilin da zai sa Allah ya raga maka saboda shi abu ɗaya ne kawai, alaƙar ka da shi, ko kaiwa ya kai bawan shi ne kawai. Bai da alaƙa da akwai wanda yake da alaƙa da ƙanin matar shi ne, ko wan matar shi ne, ko kai ƙanin baban shi ne, ko wan baban shi, ko ba wannan alaƙar da kowa, ba kuma daidai da shi wajen daraja tsaransa. Bai da wa, bai da ƙane, bai da ɗa, bai da mata, bai da iyaye. Duk wanda kaga Allah yana da alaƙa da shi sama ko ƙasa, to alaƙarsa da shi alaƙa ce kai ta bauta. Shi yasa Allah ya haɗe kaf ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa, in aka tsaye da alƙiyama, zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne. To da wannan haƙƙin na bauta da annabi yake da shi, na wannan haƙƙin na Allah da yake cancanta a bauta mai, to Allah a tsayar da shi ya tsaya a haƙƙinsa, kar a haɗa shi da kuwa. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Amma wannan haƙƙin na cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine ba auren matar shi, wala sai da malaman ɗariƙu suka raba ma kansu wannan haƙƙin. Su ma sun ce daga cikin ladabin shehi ɗalibi ga muridi, ko mace ce kaga shehinka ya karkata yana son ta, ko kai maka kaɗan bulla. Sannan idan shehi ya mutu ya bar mata, to kada kowa kuma ya aure ta. Wallahi wannan yana rubuce a cikin littafin Munyatul Murid, haka suka faɗa. Na kawo a cikin littafin Malam Atiku, Malam Tijjani na 'yan mota, na ce daga cikin mukamin da na annabawa ne kususiyarsu ce shine tanamu a ainihin wala tanamu qulubu. Amma Shehu Ibrahim ya sai da aka ce shi ma idansa ne ke yin bacci, zuciya ba ta yin wa. Kaga ya haye kujerar manzon Allah. Haka suke yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu tsaya nan, ana nuna lokaci yayi.